Gwarzon Namiji kashi na biyu. Suna ganin ya ware ƙafa yana malmala Hajiya Babbarsa suka zaburo kansu da gudu a tare. Yusra, gudun motar ta ƙirar Jeep a kyakkyawan titi na Abuja, tana maƙale a Owners Corner tana ba direba umarnin gudu a 360. Ya ƙure lamba, amma babu abin da take so face ta buɗe ido ta ganta a gaban Amira Pharmacy da ke tsakiyar birnin Abuja, don a nan ne kaɗai za ta iya samo ma mamanta kalan inhaler ɗin masu asma da take kawo mata daga India. Sanye take cikin dogon wando fela, wato daga sama ya kama mata cinyoyi, ƙasa kuma ya buɗe sosai. Sai ta ɗaura top ja a saman blue ɗin wandon. Ta yana hargitsatsen gashinta na zallan buzaye da bata samu daman kame shi da ribbon ba saboda gaggawa, amma ya sako mata har gadon baya. Ga wasu sun watso ta kafaɗarta sun sauka a saman ƙirjinta. Da ka ganta, ka ga curve. Ba ta da ƙiba kamar a hure, amma akwai diri na gasken gaske. Sosai mazaunanta suke buɗe. Breast ɗinta sun nutsu a cikin top ɗin jikinta. Kyakkyawa ce ta gaske, hancinta har baka, ga bakinta ɗan cikuli ɗan jajir da shi. Ta sakaye lulu eyes ɗinta da makeken baƙin glass da ya kusan rufe rabin fuskarta. Da ka ganta, ka ga Abuja babes, hutu da naira, ga gidanku. Wani mugun tsawa ta daka masa daidai sanda suka iso gaban gate ɗin shiga harabar Amira Pharmacy. Kai! Kai wai wani irin daƙiƙi ne? Park here joor. A gigice ya faka motar da ya lalata hanyar shiga da ficen masu ababen hawa da suke kaiwa da komowa a tafkeken wajen siyar da magunguna. Sam bata damu da yanayin crossing hanyar ba, ita dai babban burinta shine ta ganta a cikin store ɗin ta amso magani ta fito. "Give me my car key," ta daka masa tsawa. Da sauri ya ɗauko makullin motar ya miƙa mata. "Nonsense, ai sai kai ta zama a ciki." Kafin ya yi wani motsi ta ɓalla murfin motar ta fice. Cike da gadara take juya jiki kamar irin tafiyar celebrities ɗin nan ko model. Dafa kai yayi, ya arhamar rahimin ka tausaya min. Jiya jiya daga dawowar ta ƙasar nan ta yi faɗa da mutane. Ta mari lantala ya fi sau 20 a dare ɗaya tak. Me zai faru aka yi sati guda? Wannan wata irin jarababbiyar yarinya ce mai wutar ciki mara haƙuri. Allah ka bani juriya da kiyaye dokokinta. Amin. Adil had to fuck all of them again. Ya sake komawa bacci. Ko sanda ya farka ƙarfe 8 ya farka. Duk bai gansu ba sai wani ɗan ƙaramin memo da suka ajiye masa a kusa da car keys ɗinsa mai ɗauke da namban wayarsu, sunansu da account number. See you. Girgiza kai kawai yayi. Bai da lokacin ɓata wajen tunanin ɓacin rai. Kuskure dai ya riga da ya aikata, amma fa ba wasa. He enjoyed meeting them. A gaggauce ya wanka duk da wani irin sheɗaniyar mura da yake damunsa, ga azababben ciwon kai, amma so yake ya je ya samu rabin ransa. Ya san duk inda take zuwa yanzu zuciyarta na wajensa. Allah sarki baiwa Allah. Ya faɗi wannan kalma a sarari cikin begen rabin ransa. A natse ya ramuwar sallar da bai samu damar yayi ba. Ya ɗaura da astaghfirullah, ya ɗauki makullin mota ya fito da sauri. Direbansa na ganin fitowar ogansa ya yi azamar amsan makullin hannunsa da makullin motar. Suka wuce wajen da motar take a fake. Ba wata mashahuriyar mota ba ce, Mercedes ce ruwan toka, sai silver tint da ya rufe ko'ina na mota. Kofur Dauda sanye da wando na kakin soja sai farar T-shirt. A natse ya yi warming injin motar ya ja suka nufi gida. Suna tafe sautin ƙira'an Sudais na tashi kaɗan-kaɗan a cikin sifikan motar. Sanyin AC na ratsa cikin bargon Major Adil. Ji ya tsigar jikinsa na tashi, ga atishawa na damunsa. "Daud, turn off the AC please." Cike da kulawa Daud ya ce, "Sorry sir, are you having catarrh?" Wallahi fa, bari mu je gida, I have to have hot tea in sha da paracetamol. I think zan samu sauƙi. Suna magana daidai sun zo ta wajen wucewa gaban Amira Pharmacy. Af, ko in shiga nan ne in samu magani? Okay sir, Daud ya amsa cike da ladabi. Ya gangara zuwa gate ɗin shiga Amira Pharmacy ɗin. Ya Rahman, mota ne kane-kane a hanya, ta toshe gaba ta toshe baya. Don haka Daud yana tashi ya mara wa motar baya wajen parking ɗin motarsa a bayanta. Zuwa lokacin idon Major Adil har yaji yaji yake, don haka da sauri ya fita. Hannunsa ɗaya rufe a hancinsa, ɗaya hannun kuma yana riƙe da waya. Da gaggawa ya shiga ƙofar da zai sada shi da dangamemen ɗakin maganin, kansa a ƙasa saboda bala'in sara da kansa ke masa na zafin ciwon kai, da ƙyar yake iya ganin gabansa.
Cikin rashin sa'a, zato ko tsammani, suka bangaji kafaɗun juna shi da Yusra. Kun dai san masifar Yusra. Cike da fitina da tashin hankali ta kalli ƙasa, ta ga yadda inhalanta da sauran magungunan da ta siyo suka watse a ƙasa. Tsaki ta ja ta duƙa ta kwashe kayan a ƙasa. Kana da ciwon makanta ne? Idonka bai gani ne da kyau? Ta wuce shi fu. Mejo bai dai ce mata komi ba. Ya shige daidai ana kiransa a waya ya ɗauka da sauri. Yusra na zuwa za su fita da mota ta ga an ƙaƙare musu wata a bayansu. Kenan ba hanyar fita. Cike da karaɗi ta dubi direban ta ce, "Wani shashasha ne ya blocking mana hanya? A, ya aka yi kana tsaye aka ƙaƙare mana hanya? Ba kai masa magana ba ne? Me amfanin ɗaukan ka da biyan ka albashi da muke? Kar ka gaya min ba daɗi. Da Allah je ka kira min matuƙin wannan akwalan motar." Hajiya, ki saurare ni ki ji. Fu ta wuce shi tana masifa. Na gano wane ne ya shiga. Hold on a minute. Ta koma ciki da sauri. Mejo yana tsaye na amsar waya, bai kai da siyan maganin ba da ya kai sa. Ya ji an ɗaka masa duka a kafaɗarsa. Malam, malam, yallaɓai mai cream jallabiya. Ji wani kiran ƙasƙanci a kira ka da kalan kayan jikinka. Ina zuwa ranka ya daɗe. I will call you back. A natse ya katse wayan ya watsa mata lulu eyes ɗinsa masu kama da jikan Nufawa. Shiru ya yana ƙare mata kallo. Firit da ita a tsaye a gabansa. Tana farfar da ido tana murguɗa masa baki. Kai ne idiot ɗin da ya faka wacce akwalan gwangwanin mota a kan hanya? Ta nuna masa motarsa ta glass ɗin ƙofar pharmacy ɗin. Kafin ya magana ta katse shi da sauri. See, bana buƙatar ba da haƙurinka. Ku dama haka kuke talakawa. Sai kun ɓata ma mutum rai. In yayi approaching ɗinku, bakinku ya hau rawa kuna neman ban haƙuri. To ka zo ka cire shi. Dafa kai Adil. Astagfirullah ya Allah. Wannan wani irin jarabawa nake fuskanta? Mata sun taso ni a gaba. Wai ina jin kaina ne? Ina kuwata ne? Ina jarumtata ne? Sun daina gani ne? Handsome body ɗina da body building ɗina bai isa ya ba wannan ƙaramin halittar gabana tsoro ba? Tambayar da ya so mai wa kansa kenan. Wannan ya sa ya lula duniyar tunani ya barta a nan tana kumfar baki. Sake kiransa aka yi a waya. Ya sa ya dawo hayyacinsa da gaggawa ya ɗauka ya ce, Sir Adams. Ya juya ya ci gaba da wayarsa ya barta shanye da baki. Maka masa duka ta yi a baya ɗas. Da sauri ya waigo. Ni za ka shanya? Excuse me, young lady. Baki san cewa hali nagari shine adon mace ba? Kai ka fi dacewa da sanin haka. Tun daga shiga kayan jikinka ya nuna haka, kamar baƙon limamin masallatan ƙauye. Ewe, haɗaɗɗen gaye kamar ni, mai izza a gaban jama'a? Tom, to cut the story short, me kike so? Ka wuce ka kawar mana da akwalan motarka a gaban motana. In na ƙi fa? Ai dolen ka nema. How dare you? Murmushi ya tauna leɓensa ya ci gaba da magana da pharmacist ɗin. Ya ba ma banza ajiyarta. Oh, mahaukaciya ka ɗauke ni, ina magana kana mun banza. Shiru bai tanka ta ba. Wai ga ta yi ta kalli pharmacist ɗin. Oh, ku haka ake attending customer a wajen ku? San ba ku da plan B a business? Ba ku san yadda za ku yi retaining customer gobe ya dawo ba? Sorry ma, what do you want? Ki ce masa ya zo ya fitar min da ‘yar mitsitsiyar motar can da ya kakare min hanya. Shiru ta yi tana haɗa mai Adil maganinsa cikin ‘yar ƙaramar jaka mai tambarin sunan ɗakin maganin. Cike da gadara ya amsa game da yi mata godiya ya wuce payment center ya ba da card ɗinsa. Ji ta yi kamar ta je ta shaƙe shi saboda haushi. What the fuck? Malam, ka zo ka cire min mushen motarka ko sai na ɗauki tsatsauran mataki a kanka. A sannan ne cikin sauƙin fuska ba fushi ba. Just fuskan shanu ya ce, "Oh, ban san cewa da 'yar sarauniyar Ingila nake magana ba, ko 'yar Tinubu ko 'yar Dangote ko wata ƙasaitacciyar model na Afirka. Kin ga kuwa su ne kaɗai mutanen da in baka san su ba akwai matsala, amma ba ke ba 'yar gidan marasa tarbiyya. Amma fa ba laifinki ba ne face laifin ubanki da ya gaza nuna miki darajar namiji a ido." Kafin ya ƙarasa magana ta yi kukan kura za ta watsa ma fuskar samari. All of a sudden ta ji carab an riƙe hannunta. Wani tsam ta ji wuyan hannunta ya yi kamar zai rabu da dogon hannayenta. Riƙon soja ba wasa ba. Wannan shine kuskuren da za ki aikata wa kanki na ƙarshe, don haka kar ki fara. Yana kaiwa nan ya watsar da hannunta ta yi ƙasa ragwab cikin tarin azaba. Fu ya wuce ya bar store ɗin. Duk rashin son hayaniyarsa amma wannan yarinyar so take ta matsa masa. Da allurar sojansa sun taru sun yi rikici ya ƙare ya kai mata hannu ya kakkarya ta a banza duk da ba halinsa ba ne dukan mace. Bin bayansa ta yi da sauri sai dai me za ta gani? Murɗaɗɗen soja riƙe da bindiga yana kaiwa da komowa kusa da motar.
Yana ganin ubangidansa ya biyo shi da sauri, ya take masa baya har gaban motar ya buɗe masa. Duk da haka jikinta bai yi sanyi ba ko ta ji ta tsorata, ta buɗe murya tana ci gaba da masa sababi. Sannu irin ga babban mutumin nan ko? Ka gode ma Allah ka same ni a good mood, ba na son fitina, amma nan gaba wallahi in ka shiga gonata sai na sa an ɓatar da kai.